Jaruma Rahama Sadau ta lashe kyautar jaruma mafi tasiri a Afirka, a yayin da masana'antar Kannywood ke fuskantar sababbin dokoki daga Hukumar Tace Fina-finai da Ɗab'i ta Jihar Kano. Shi kuwa jarumi Adam A. Zango ya fara aikin sabon fim ɗinsa mai suna Gidan Duhu. Duka-duka a cikin shirin Taskar Nishaɗi na wannan lokaci, sai a biyo mu domin jin cikakkun labaran. Jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Nollywood da kuma Bollywood da ke ƙasar Indiya, Rahama Sadau ta lashe kyautar jaruma mafi tasiri a Afirka a wannan shekara. Jarumar ta lashe wannan lambar yabo ne ta Africa Magic Viewers Choice Award saboda rawar da ta taka a fim ɗin nan mai suna Ranar da ta Zo. An yabe ta saboda yadda ta yi amfani da fim wajen ƙarfafa harkar mata. Ana yin wannan ne a yayin da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ke fuskantar sababbin dokoki daga Hukumar Tace Fina-finai da Ɗab'i ta Jihar Kano. A yayin da hukumar ta sanar da sababbin dokokin da ta ƙaƙaba ga masu shirya fina-finai. Dokokin da suka haɗa da rage yawan waƙoƙi a fina-finai da kuma ƙarfafa tarbiyya a rubuce-rubuce na labaran fina-finan. Masu shirya fina-finan dai sun nemi a duba waɗannan ƙa'idoji domin a sake gyaran fuska a cikinsu. Shi kuwa jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Adam Zango, ya fara ɗaukan sabon fim ɗinsa mai suna Gidan Duhu. Fim ɗin dai na Gidan Duhu ana sa ran zai dudduba batutuwan da suka shafi ciwon hauka da kuma rainon mahaukatan a gidan masu taɓin hankali, irin matsalolin da suke fuskanta a gidan kula da masu taɓin hankali da ke arewacin Najeriya. Ana sa ran fitar da wannan fim ɗin ne a watan Agus mai zuwa. Idan muka tsallaka kudancin Najeriya kuwa, mawaƙi Davido ya sanar da zuwan sabon albam ɗinsa mai suna Legend Reborn a watan Yuni ɗin nan mai zuwa. Ya ce albam ɗin zai haɗa da waƙoƙin wasu mawaƙa wanda suka yi haɗin gwiwa tare da shi daga ƙasashen waje kamar mawaƙi Chris Brown da Burna Boy da sauransu. Ita kuwa mawaƙiyar kudancin Najeriya Teni Money, an sami labarin cewa ta ɗaura auren sirri a Dubai. Mawaƙiyar ta daɗaɗa wa masoyanta rai a yayin da suka ga hotunanta na biki, inda ta bayyana su a kafafen sada zumunta na zamani. An ce ta ɗaura auren ne a Dubai a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba, tare da wani ɗan kasuwa a ƙasar ta Dubai. Masu sauraro, sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Nollywood da Bollywood da kuma Hollywood. Da kuma kafafen sada zumunta da suka haɗa da TikTok, Instagram, Facebook da kuma shafin X. Mun gode.